Rawa da kuma matsayin sarakunan gargajiya wajen bunƙasa da kuma haɗa kai da jami'an tsaro tare da al'umma domin tabbatar da dawwammamiyar zaman lafiya tare da kwanciyar hankali shine dai maudu'in wannan zaman taron. Taron dai ya biyo bayan irin matsalolin tsaron da yankin na Filinge yake fuskanta da ma wasu yankunan ƙasar ta Nijar. A yayin da ya ɗauki magana, Mai Martaba Sarkin Damagaram ya yi jan hankali ne tare da bayar da shawarwari domin ganin cewa an ciwo kan wannan matsaloli na tsaro.
Kamar yadda aka haɗu bisa kan wannan shugabanci na wanda yake jagoranci na shimfiɗa zaman lahiya a ƙasa, kuma dalilin wannan taro na wannan dokin iska ɗan Filinge, yau gashi Allah ya sa an haɗu domin a tantamna, a kawo ƙoƙarin da za a yi da gudunmuwa domin a samu zaman lafiya a ƙasar Nijar. Kuma wannan nauyi ne ya rataya a wuyan sarakuna. Sarakuna suna jagoranci na fanni daban-daban, ya zamanto iyayen ƙasa ne. Koko da ya kamata su ci gaba da yi shine a yi yadda za a shimfiɗa lahiya, zaman lafiya a ƙasar Nijar. Zaman lahiya sai ya zamanto kowa ya kama. A ƙoƙarin da ake yau da gobe, na farko ana yin ƙoƙari na jan hankali don mutane su fahimta, kuma ya zamanto sarakuna sun sa tsari a kowane gari, kowane gunduma, domin a yi yadda za a sa kwamiti a kowane gari wanda zai zamanto kwamiti ne na zaman lafiya. Wannan kwamiti, abin da ya kyautu ya yi shine ya dinga haɗuwa yana tantamnawa domin a yi yadda za a buɗe idanu da kunnuwa a fahimci tahiyar jama'a. In akwai wani kuskure ko wani da yake so ya kawo kuskure a cikin garin, ya kasance jama'a ta bayyana shi, kuma shi ne zai ba jami'an tsaro dama su samu yadda za su yi su magance abu kan ya tashi. Shi ne a Turanci ake cewa prevention.
Shehu Indoli shine magajin garin Filinge, ya soma da jaddada godiyarsa, inda kuma ya sake bayyana mana irin ci gaban da aka samu bayan irin waɗannan tarukan na wayewa al'umma da kai bisa sha'anin tsaro a shekarun baya.
Wagga forum da aka yi tsara yau, sai in ce muna mu a nan commune ɗin Filinge haɗuwa ta yi daidai zama. Tun da kun san kamar yadda matsalar tsaro aka fuskanta jihar Tillabéri, Filinge ita ma wannan abun ya shahe ta. Saboda haka wagga babban muhawara sai mu ce alhamdulillah, Allah mu saka da alheri, saboda manya-manyan jama'an gwamnati da masu hannu da shi mu haɗu aji da sarkanin gargajiya har ma sun halar wannan wajen wannan muhawara. Kuma kowane yanzu kun gane shina kana shi gudunmawa. Allah Ubangiji ya sa da waɗannan shawari za su ba da hiziminta sun shiga kunnuwa kuma an aiki da su insha Allah. Eh, an samu cin riba, saboda da farko abin da ya ba mu wahala cikin nan commune ɗin Hilinge, labari a ba mu samu da karkara, saboda an sa mutane rudani, an sa mutane cikin kwalkwal kansu kai da inda ka ba iko labari, waɗancan masu harkar ta'addancin za su ja kuma za su kasu kashe mutane. To yanzu sai mutane suka gano cewa aikin da aka na yin, jan ƙoƙarin da aka na ana yi, abun ba haka nan ba ne, ruwa ɗaya aka sa. Yanzu kai tsaye in akwai yan ta'adda ko bandina ma sun zo cikin gari ko sun tare bisa shi, kai tsaye aka ba mu labari, kuma za mu faɗa ma hukuma, hukuma kai tsaye ko da ma ta taya su kai, abin da ba mu samu, abin da ba a yi shekarun baya. To kun gani ci gaba zo insha Allah.
Magajin garin na Filinge ya sake mika kiran shiga al'umma.
Ƙara jan hankali har yanzu, kira da muka babban murya, kamar yadda jama'a suka saba yin wannan kin na farko su ci gaba da addu'a, saboda ita addu'a ita babban makamin musulmi. Waɗanda sun kaɓace suka shiga wannan hanya, Allah Ubangiji ya maido su cikin hanya ta gari. In ba su komo kuma, Allah shi ya san yadda za su yi da su. Kira na biyu kuma, mutane labarin akan ana ba da yanzu a ci gaba da wannan ba da labari. Labari an ba da shi ko wajen mai gari ko wajen hukuma, tsakanin mu na mu da wanda ya labari ba wanda ya sani. Mutane ka a ba su rudani a ce wai da inda ka hodi ana jinka, wannan ba a ji. Wannan mutane wani rudani aka sa mutane can wata hanya can daban a sa mutane daji. To saboda haka wannan jan ƙoƙari da mutanen suna yi, a ƙara ƙarfafa wannan abun, yi muna goyon baya hijiminta nan zuwa lokaci kaɗan wannan tashin hankali ya zan tarihi a gare mu.
Shi dai wannan zaman taron shawarar ya samu halartar manya-manyan mutane, na daga ciki shugaban hukumar da ke kula da tabbatar da tsaro da kuma kwanciyar hankali dawwammame da kuma sarakunan gargajiya, inda kuma aka yi amfani da wannan dama aka haska wani shiri mai ɗauke da saƙo na haɗin kan 'yan ƙasa.